Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban littafinmu mai suna Cikakkiyar Mace. Wallafar Real Rashida Bature, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Na bar musu haske sannan muka koma cikin gida, Kakus sai addu'a take faman jero musu. Amjad ne tafe cikin takunsa na izza, da isowa ya nufo motarsa domin ya tashi daga aikin yau sai kuma na gobe in Allah ya kai yawan rai. Fito da dukkan idonsa ya waje tare da tsayawa cak a inda yake. Ya ɗau tsawon minti 5 yana al'ajabin motarsa, yana jinjina ƙarfin halin duk wanda ya masa wannan ɓarnar. Iska ya fesar mai ɗumi, ransa ya mugun ɓaci, wayarsa ya ciro a aljihu, ya kanga a kunnensa, can na ji ya ce, "Sauko ƙasa ka saman." Iya abin da ya faɗa kenan ya katse kiran. Ba a ɗauki lokaci ba na ga wannan mutumin, wato Safwan wanda ya tuƙo motar, ya fito ya nufo gurin gayen da ya wayar. "Amjad, lafiya? Wannan kiran gaggawa?" Tsaki ya ja. Tsaki gayen da aka kira da Amjad ya yi ya buɗe baki. Da ƙyar ya ce, "Wallahi ka cika matsala, sai zuba kake yi kamar aku." Matsawa ya yi tare da nuna motarsa da hannu. Fito da ido shi ma ya waje yana mai duban abokin nashi. "Ban gane ba, motar taka ce aka ma haka ko kuwa kai ka ce a mayar maka haka?" Tsaki ya kuma ja sannan ya dube shi kamar zai yi magana sai kuma ya fasa domin wani tuƙuƙi yake jin zuciyarsa tana yi. Ya ma rasa me zai ce, waye zai cire masa tayoyin mota. Ya nisa ya ce, "To ko dai security bai fahimci wace motar na ce su yi ma aikin ba ne. Lallai in ya tabbata haka ne kuwa tabbas sai na kore sa. Ai da ma duk wanda ya yi aikin." Duk cikin zuciyarsa yake wannan tunanin. Rai ɓace ya nufi gurin security, kafin ya ƙarasa security ya taho da sauri don ya ga tahowarsa, ya rusuna yana mai cewa, "Barka da fitowa ranka shi daɗe. Wani abin kake buƙata?" Shiru Amjad ya yi yana ciza haƙoransa. Ya nisa, "Amma ni kam wace mota na ce a yi ma aiki ne?" Ya yi tambayar a hankali kamar ba shi ba. "Ranka shi daɗe, motar wannan direban ne wanda yake tare da yarinya farar nan. Masu aka yi ma aiki." Limsassun idonsa ya zuba ma security na tsawon wasu lokaci kafin ya ce, "Follow me." Suka isa gun motar, har lokacin ɗayan abokin nasa yana gurin. Matsawa ya yi gefe security ya ga motar, a take ya zube gwiwoyinsa a ƙasa yana mai rantsuwa. "Wallahi Allah sir, a gabana aka yi aikin nan, kuma ma motarsa aka ciccire tayoyin, aka fita da motar waje. Bayan fitarsu ne da kamar awa 1.5 sai kuma na ga ta dawo ita da wani. Ta ce ka ga na dawo, na yi mantuwa ne suka shige. Wallahi Allah ban san aika-aikar da za ta yi ba kenan. Kuma ina tsaye suka zo suka fita ba tare da taya ko wani abu ba. Ta fita." Ya dubi ɗayan abokin ya ce, "Don Allah Oga Safwan, ka daɗa fahimtar da Oga. Allah ban san wa ya aikata ba." Yana maganar kamar zai kurma ihu, ga zufa ya haɗa ta ko'ina. Hannu ɗayan abokin da aka kira da Safwan ɗin ya ɗaga ya ce, "Za ka iya tafiya." Bayan ya wuce ne ya dubi abokin nasa yana mai kaɗa kai ya ce, "Masha Allah, na gode ma duk wanda ya aikata haka. Dara ta ci gida. Ka sa an ma wasu sai kuma ya juye a kanka. Ka haɗu da daidai kai. Ni wallahi da zan ga wanda ya haka har kyauta zan yi masa. Na sha gaya ma ka dinga sassauta ma zuciyarka, hakan babu kyau. Amma ka ƙi." Kawar da kai ya yi sannan ya nufi abokin nasa ya fisge key ɗin motarsa ya ce, "Sai ka nemi mai gyarawa sai ka shiga." Yana maganar yana tafiya, kaɗa kai kawai Safwan ya yi ya juya ciki don ya ƙarasa aikinsa. Ke yana tunanin waye zai iya masa haka. Lallai in ya kama ko waye tabbas zai yi masa.
Ba zai yi masa ta daɗi ba. A haka har ya iso unguwarsu da ke cikin GRA, ya tsaya a daidai wani tangamemen gate. Horn ya yi aka wangale masa gate ɗin farko, yana shiga aka buɗe na biyu. Sai gurin ajiye motoci, ya kashe motar sannan ya tattaro wayarsa da takardunsa ya nufi ɗaya gate ɗin wanda zai sada ka da harabar gidan. Ga wasu fulawoyi masu ban sha'awa da ƙamshi. Ƙofar wani sashi ya tsaya ya danna wani abu. Take ƙofar ta buɗe ya shiga cikin ƙaton falon wanda ya ji kujeru na alfarma. Ga dadduma da yake shimfiɗe a ƙasan tiles ɗin falon da kuɗinsa ya kai miliyan 1. Ga ƙatuwar plasma sai aiki take yi. Ga mai karatu na bar maka sauran ka ƙarasa, domin haɗuwa kam gidan ya haɗu. Sama ya haye ya buɗe wani ƙofa tare da sallama ya nufi ciki. Wata mata na hango fara sol zaune a bakin gado tana gyara ɗaurin kanta. Ya nufe ta tare da ware hannuwansa ya rungume ta. "Oyoyo sweet mom, Allah na gaji yau." Ya yi maganar cikin shagwaɓa. Murmushi ta yi ita ma tana mai cewa, "Oyoyo son, neman halal da wuya, sannu, Allah ya ma albarka, maza je ka watsa ruwa ka zo ga abincinka can yana jiranka." "To mom." Ya sumbace ta ya miƙe ya sauko ƙasa ya buɗe wani ƙofa tare da sallama ya shiga. Wow, abin da na faɗa kenan. Dan ɗakin ya tsaru iya tsaruwa, falon ya ji wasu royal chairs masu kalar sararin samaniya da lallausar dadduma shimfiɗe, sai TV da ke maƙale a bango, sai fridge a can gefen falon, sai tashin ƙamshi mai sanyi ɗakin yake, ga sanyin AC da ya haɗu ya ba da wani ni'imtaccen daɗi. Bedroom ya nufa, shi ma ba baya ba wajen haɗuwa, don gadonsa ma abin kallo ne. A bakin wani tebur mai ɗauke da laptop ya ajiye wayoyinsa, ya cire switch ɗin jikinsa ya jefa a laundry basket, sannan ya shiga bathroom ya jima a ciki kafin ya fito, yana mai tsane jikinsa da towel. Ya nufi gaban mirror ya feshe jikinsa da turarurruka masu matuƙar ƙamshi, ya mulka cream ɗinsa gaba ɗaya ɗakin ya gauraye da ƙamshi, sannan ya sanya farar jallabiya mai gajeren hannu, ya sanya gajeren wando ta ciki, ya fito domin cin abinci a falon. Ya tarar da wannan matar da ya kira da mom, ya nufe ta yana mai cewa, "Mom, yaya na ji gidan ya yi shiru ban ji 'yar rigimar ki ba?" Ta harare shi, "Kai ka ga rigima, ni kam autana ba rigimammiya ba ce." Suna maganar kuwa sai ga wata kyakkyawar yarinya da ba za ta wuce shekara 12 ba ta fito ta wata ƙofa. "La, ya Amjad, yaushe ka dawo? Ina oyoyo ɗina? Ina cinnakan da na ce maka ina so ka siyo min?" "Ai na gaya miki mom, wannan problem ce." Ya dubi yarinyar, "Gara ma ki ma mutane shiru da wannan dogon tambayar taki, don ko ɗaya ban sayo ba." Bai kai ga gama maganar ba ta tallara ƙaran da ya sanya shi yin shiru dole yana mai toshe kunnensa tare da kaɗa kafaɗa alamar ko a jikinsa. Ya nufi tebul don cin abincinsa. Mom ta dube shi, "Amma dai ka san baka kyauta ba, ka san ba za ka siyo mata ba sai ka sa mata rai, ka ce za ka kawo mata." Ta juya gurin yarinyar ta kamo hannunta ta zaunar a kan kujera. "Yi shiru abinki my Satira, ga ice cream can ki ɗauka ki rabu da shi, ni dai cinnaka za ki siyo min mom." "Allah ba ki ji daɗinsa ba ne. Ƙawata da ta kawo min ta ce daga Buzaye yayanta ya kawo mata tsaraba da zai dawo daga Abuja, shine fa ni ma na ce yayana ni ma zai siyo min ba sai na karɓi nata ba. Ta rinƙa matsa min har na karɓa, shine ya min daɗi sosai. Na zo na ba ma bros labari ya ce zai siyo min, amma kin ga ya saɓa alƙawari." Ta sake fashewa da kuka. Mom ta janyo ta jikinta tana rarrashinta tare da aika ma Amjad da ke cin abinci harara. Murmushi ya yi don ya taɓo 'yar lelen mom. Ya ci gaba da cin abincinsa a hankali ya ce, "To ai ni ban je Abuja ba. Sai ki jira ran da na je Abuja sai na tsaya ni ma na sayo miki. In kuma kin san gun da ake sayarwa a nan ki bari in na gama sai mu tafi," cewar Amjad. "No bros, ni dai sai dai mu je can yanda friend ɗina ta gaya min, a can ne kawai za mu samu." Wani kallo ya watso mata, ta sake ɓare baki don ta san ma'anar kallon. Mom ta ce, "Haba Satira, Kin san kuwa ina ne Buzaye? Ba fa nan kusa ba ne, wani gari ne daban. Maza share hawayenki, zan sa shi takanas ya shirya a ƙarshen satin nan ya je ya sayo miki, tunda shi ya ɗauki alƙawari wa kansa. Da gaske Mom? Da gaske Habibti, kin ga wanda ya sai ke ma ki je da shi school ki nuna ma ƙawarki, ke ma yayanki na son ki, ya je har garin Buzaye ya siyo miki. Tsalle ta yi tana duban wan nata. Thanks bros. Ta je ta manna masa kiss sannan ta dawo suka ci gaba da kallonta kamar ba ita ba ce mai rusa wannan kukan. Washegari bayan na sallami duk masu zuwa sarin ƙwai, na gama gyara sashinmu, na leƙa gurin sabbin kajina, na ga ba su buƙatar komai, na dawo falo na ce, "Kakus, ana ta sana'ar gyangyaɗin ne?" Banza ta yi da ni, ni ma na shige ɗaki na ɗauko littafin lissafi na fara aikina ina bugawa, ina yi ina bugawa a calculator wayata. Sallama na ji daga harabar sashinmu, na amsa tare da ci gaba da aikina. Suka shigo, kowa ya nemi gurin zama a ƙasa. Na ɗago kaina na ce, "A'a, Yaya Kamal, Ya Jamal, ku zauna a sama mana. Sai ku zauna a ƙasa, ga tiles ɗin da sanyi." Kamal ne ya ce, "A'a, ba sai mun zauna a sama ba, nan ma ya isa, ai ga dadduma a tsakiyar ɗakin ya wadatar." Na ce, "To shi kenan." Na dubi Hajiya Kaka da ta ɓingire da bacci a zaune. Na yi murmushi na ce, "Kakus, sai ki tashi, ga 'yan hira kin samu, barci ya ƙare kuma." Ido ta buɗe tana mai kallon 'yan cikin falon ta ce, "Wa nake gani haka? Da fatar ba ce muku aka yi na mutu ba, kuka zo zaman makoki ko?" Jamal ya ce, "To sa ranki a inuwa tsohuwa, mu ba gunki muka zo ba, gun 'yar uwarmu muka zo." Ni dai rubutuna na ci gaba da yi, ban kula su ba, suna ta fama da Kakus. Kamal ya duban, "Kubura, gunki fa muka zo." Na ɗago na ce, "To ya Kamal." Na ajiye littafin na rufe, na dube shi na ce, "To ina sauraron ka yaya." Dama Baba Alhaji ne ya tara mu gaba ɗayanmu ya ce mu zo gurinki ko za ki ɗauke mu aiki. Shiru na yi na wasu lokaci kafin na numfasa na ce, "Ku ne kuke son na ɗauke ku aiki ko kuma kuna son cika umarnin Baba Alhaji ne?" Jamal ya kalli Kamal, shi ma Kamal ɗin shi yake kallo, sannan ya ce, "Dukanmu muna son ki ɗauke mu a aiki don kin ga babu wata sana'ar da muke yi yanzu." Ok, ku nawa ne kuke da sha'awar aikin? Mu 15 ne. Ok, zan ɗauke ku aiki, amma fa da sharaɗin zan gaya muku, in kun amince to, in ba ku amince ba za ku iya tafiya. Kamal ya ce, "Muna jin ki, Allah ya sa mu iya." Na gyara zama na ce, "Ba wani abu ba ne illa za ku cika fom wanda yake ɗauke da dokoki da tsarin gidan gonar." Na miƙe na shiga ɗaki na ɗauko fom ɗin na ce, "Bari in karanta muku ku ji abin da yake ciki. Abubuwan da za ku cika a jiki shi ne, za ku sanya sunanku da na iyayenku, sannan shekarunku, certificate of birth, jinsi, yare, addini, sannan duk girmanka in ka zo gidan gona za ka yi aikinka ne ba rashin kunyar ka girmi mai gidan gonar domin a ƙarƙashinta kake. Sannan banda sata, banda ha'inci, banda munafurci, banda gulma, banda zaman banza. Za ka yi aikinka yadda ya kamata. Gidan gona ba za su lamunci asara ba. Duk wanda ya mata ɓarna da gangan a cikin albashinsa za a cire. Duk wanda aka kama da laifi ɗaya daga cikin abubuwan da yake zayyane, za a ba shi hutun wasu lokaci, sannan za a dakatar da albashinsa. In zai dawo zai zo da iyayensa. Sannan ga gurin sa hannun iyayen mai neman aiki, ga na mai gidan gona. Ina fatar kun gamsu da bayanina. Sannan duk mai neman aiki iyayensa ne za su dawo da fom ɗin don mu tabbatar da amincewarsu yaransu suka zo neman aiki. Na ce, "Kun ji dokokin, in ya muku to." Kamal ya ce, "To shi kenan, a ba mu mu cike, in ya so sai mu kai ma iyayenmu." Na rarraba musu, duk Kamal ne ya cike musu, da alama shi ne ya jagorance su. Bayan sun gama aka ci gaba da hira, wanda yawancin hirar su suke yin kayansu. Ni kam ina ta aikina sai zuwa wajen 12 suka yi haramar tafiya. Na ce, "Yaya ku zauna, na fa gama abinci, kuma har da ku ne, ku zauna na zubo mana." Na shiga kicin na zuzzuba mana.
Faten doya wanda ta ji kifi sai ƙamshi take na kawo musu su mazan, sannan na zubo mana namu mata. Na zuba ma Kakus ita ma nata na kai mata gabanta. Na janyo tebul na sanya mata, na ɗauko zoɓo da ruwa duk na jera mata. Na ce ko kina buƙatar wani abun? Hakan ma ya isa, Allah ya muku albarka gaba ɗayanku. Duk muka amsa da amin. Na koma na je na ɗauko ma kowa zoɓo da ruwa. Na ajiye, duk mai buƙata ya sha. Muna haka sai ga Baba Alhaji ya shigo falon ya ce, kai kai kai, lallai na iya zuwa, ashe walima ake yi a nan, kuka bar ni ina can ina ta fama da rana. Ku kuwa kun maƙale a nan sai kwasar sanyin AC kuke yi. Ga lafiyayyar abinci sai zuba ƙamshi yake yi. A gara da Allah ya turo ni nima a yi da ni. Duk dariya muka sa mishi. Ya dubi falon gaba ɗaya yaransa ne, kowa yana cikin farin ciki, sai ɗiban girki ake yi. Wani farin ciki ne ya mamaye shi, ya ce a zuciyarsa, dama hakan ya ɗore har abada. Allah ka haɗa min kan iyalina. Na zubo masa, na ɗauko tebul na sanya masa a gabansa shi ma, sannan na ɗauko masa zoɓo da ruwa masu ɗan sanyi. Allah ya muku albarka duka, muka amsa. Na koma gurin 'yan uwana muka fara cin abinci. Falo ya yi shiru, babu mai cewa komai sai ƙaran cokula, kowa yana kai lauma. Rabe ne ya ce, Adda Kubra, don Allah na dawo nan sashen da zama, ki rinƙa zuba min wannan girki mai daɗi, ko ni ma zan girma da wuri. Dariya su Zara suka masa. Kakus ta ce, a ina, ba dai gidana ba kam, ba mu da wuri ma. Ka ji na gaya maka. Haba Kakus, ba ga ɗakin kajin Adda ba wanda za ta fitar da kajin, ba sai a gyara min ba? To Mannau, halan ka ba ta kuɗin gyaran ne ko? Baba Alhaji ne ya duban, ƙamshi yaushe ne za ki cire kajin naki? Nan da sati 2, don ina sa ran nan da sati waɗancan sabbin za su fara. Daman wannan ɗin sun kai a fitar da su. To in sun fara sai na ƙara musu sati, in ya so sai na fitar da wannan tsoffin. Hakan yana da kyau, Allah ya taimaka. Amin na ce. Na ci gaba da cin abinci na har muka gama, muka tattara gurin ni da su Zara da Maryam. Muka kai kayan kicin, muka dawo muka gyara falon, na kunna bana, ƙamshi ya fara game ɗakin. Na ce musu mu je kicin mu gyara, suka biyo ni. Na gwada ma kowa abin da zai. Nan da nan muka gama muka dawo falo aka ci gaba da hira. Kamal ne ya miƙa ma Baba Alhaji fom ɗin da ya cika musu, ya ce, Alhaji, signing za ka mana a nan. Ya karɓa yana mai karantawa, ya yi murmushi ya duban da zolaya ya ce, ƙamshi har na gida ma sai ya cika fom kenan. Hakan shi ne daidai. Da na gida da na waje duk ɗaya suke a gurin sana'a, cewar Kakus. Ya ciccika ya miƙo min, na karɓa na je na ajiye. Na dubi ya Kamal na ce, tunda kowa ya ji sharaɗin ya amince, zan raba ma kowa aikinsa. Ya Kamal, da kai da ya Jamal za ku ke lura da masu aikin gonar, sannan ku za ku ke kwana a gidan gonar, sannan Nura da Didat ku ne masu ba su abinci da ruwa, sannan Rabe kai ne za ka ke cire ƙwai in sun yi, sai Salihu da Munir ku za ku ke magana da duk wanda ya zo sayen wani abu. Za ku karɓi kuɗi ku kai masu ya Jamal, shi zai rubuta rasit, sai ku ba ma ya Kamal kuɗin, shi kuma zai shigar. Sannan Mansur da Ilyas za ku ke share ɗakin da ma duk harabar gurin a goge shi tas. Sannan kaf ɗinku za ku fito 7 daidai ta ma kowa a cikin gurin, kowa ya kama aikinsa. Don komai na gurin, sannan ya kasance kowannenku ya zama cikin tsafta, don duk wanda aka kama da ƙazanta kora ne. Zan ba ma kowa abincin rana, sannan zan ba ma kowa albashi duk ƙarshen wata. Sannan kullum in yamma ta yi za a ba wa kowa 200 na sallama. In ya muku in bai yi ba in ya muku in bai yi ma wani ba za ku iya nema a wani gun. Sannan matan zan ba ku aikinku, Zara da Zuhra za ku tsaya a gurin saida drinks, sai Najuwa ke ce a gurin ba da abinci, sai Salma ke ce mai miƙa abinci, Munira ke ce mai karɓan kuɗin ɓangaren. Sannan Rabe ka je yanzu duk gidan masu zuwa ɗaukan karatu Ka ce musu gobe za a dawo makaranta, kowa ta zo da 300. Na dube su ko da mai magana. Suka yi shiru. Hakan ma ya yi, cewar. To masu sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.